Halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nadhirun qisatun idhatun masal. Yace ala ku saurara, innamal qur'anu, wannan alqur'anin da ake so mu imani da shi, ba abin da ke cikin sa sai abubuwa guda tara. Abubuwa guda nawa? Yace zan baka su a jerin gwanan baitoci babu karkata. Mutashabih, akwai ayar da sai an nemo ƴan uwanta amma ƙarin bayani. Huwa allazi anzala alayka alkitab.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Haka zaka ji alqur'ani ya ce huwa allazi anzala alayka alkitab, Allah shine wanda ya saukar da littafi gare ka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minhu, daga cikin sa ayatun muhkamat hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Bashirun, wani sayan kaji alqur'ani yayi bishara masu imani, a musu bishara da aljanna, munafikai a musu bishara da wuta. Lazina amanu, Allah kan yi bishara ga masu imani, Allah ya sa muna cikin su. Wa amilus salihati, waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai, anna lahum jannat, suna da gidan aljanna tajri min tahtiha al-anhar. Wani sa'in kaji an wa munafikai bishara, bashirul munafiqin.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Bashirul munafiqina, yi wa munafikai bishara bi anna lahum azaban alima, cewa su suna da wata azaba mai radadi, Allah ya sa ba ma cikin su. Nazirun, wani sa'in kaji Qur'ani na gargaɗi, in ka aikata kaza akwai azaba kaza da Allah ya tattala maka. Qissatun, wani sa'in a kawo maka kissoshi. Izatun, wani sa'in Allah ya maka wa'azi. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Masalun, wani sa'in kaga Allah ya buga maka misali. To qul amantu bima anzalallahu min kitab, kace kai imani da abin da aka saukar a wannan alqur'ani. Wa umirtu li'adila bainakum, an umarci manzon Allah ya adalci a tsakaninmu. Saboda haka Malam Musa, yi wa matarka adalci. Sai waye ɗayan? Malam Yakubu, kai ma kai wa matarka adalci. Annabi Muhammad, Allah ya umarce shi ya mana adalci. To kai dan me ba za ka yi matarka adalci ba? Yana daga cikin abin da zai haifar muku da zaman lafiya a cikin gidanku, adalci. Duk wanda bai wa matar shi adalci ba, shi ba zaman lafiya har ya mutu. Har ya mutu. A tantama kake yi? Jama'a, ba ya ce ai adalci ne? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Wata hadisa ta faru a majalisar Annabi Muhammad da wasu mutane guda uku, biyu musulmai, ɗaya ba Yahudi. Ɗaya sunan shi Tu'mat ibn Ubayrik, ɗaya sunansa Qatada ibn Nu'manu, ɗaya sunansa Zaid ibn Samin al-Yahudi. Tu'mat ibn Ubayrik ya shiga gidan Qatada ya sace masa garin alkama da sirken yaƙi. Ashe barayin gari ta zamanin Annabi. Ya shiga ya ɗauke, ashe buhun gari ya bule. Gari na ta ɗiga a ƙasa ɗis, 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 har gidansa. Ya zo zai shiga gida ya ga asiri zai toni, ya ce ina about turn. Kawai sai ya juya sai gidan Zaid ibn Samin al-Yahudi. Yana zuwa ya kwankwasa, Zaid ya fito ya ce ga ijiya nan na baka, bayan kwana 2 zan zo in ansa. Du'uma ya tashi ya shafa Qatada ibn Nu'man ya tashi babu gari ba sirken yaki, ya inna lillahi ya barwa Allah. Ya fito ko sai ya gashe da gari har gidan makwabcinsa Tu'uma. Ya sallama da shi ya fito, ya ce in za ka yi amfani da silken ne, ni garin ne matsala ta, ban garin. Ya ce wani gari wani silke? Ya ce dama an shiga gidana ne aka ɗaukan min silke da garin alkama. Kuma gidan Larabawa kamar gidajenmu ne na ƙauye a da. Daga gidan wannan zaka shiga gidan wannan, daga gidan wannan zaka shiga gidan wannan. Sai ce shi bai ɗaukan mishi silke ba, bai ɗauki gari ba. Ya ba shi haƙuri ya fito, Ya ƙara ganin shaidar gari har gidan Zaidu, Zaidu kuma ba Yahude ne. Ya je sallama da Zaidu, Zaidu na fitowa ya shaƙe shi. Barawon banza, fito min da gari na da silke. Ce ni ban saci gari ba, ban ɗaukan ma silke ba, amma fa lalle akwai gari da silke a cikin gidana. Ya ce oke, shi garin ya baro gidana ya taho gidanka? Ya ce ijiya aka ba. Wa ya baka ijiya? Ya ce Ɗomata ibn Ubayriq. Hankali ya tashi, rigima ta kaure. Shi kuma Ɗoma ɗan ƙabilar Banu Zufur ne. Annabi Muhammad ana jiran hukunci, kuma Allah ya ƙi saukar da wahayi. Rigima ta kaure, wani ya tashi a majalisar manzon Allah, ya Rasulullah, ai mun gaya maka yi, tunda kaga Allah bai saukar da wahayi ba, Zaidu ne barawo. Yana faɗin wannan maganar, annabi ya buɗe baki zai magana, he ga mala'ika Jibril ya sauko. Kun san abin mamaki, da mala'ika Jibril ya tashi zuwa ba shi kaɗai ya zo ba, mala'ika ɗaya bayan ɗaya, mala'ika 70,000 suka rako mala'ika Jibrilu majalisar annabi Muhammad. Kuma shi mala'ika Jibrilu da ayoyi dozin guda Allah ya aiko shi dan a tsarkake ba Yahude, ai masa adalci cewa ba shi ya sata ba. Alaramma mu dan gangara suratul Nisa'i, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Allah ya ce inna, lalle mu, wata magana sai Allah shi kadai zai yanke hukuncin. Ya ce lalle su anzalna ilaykal kitab, mun saukar maka da wannan littafi alqur'ani ya rasulullah, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, kai hukunci tsakanin mutane da abin da ka gani, da abin da Allah ya nuna maka. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zamo mai husuma ga waɗanda suke maha'inta. Ka ba su lokaci su je su dawo, sun zagayo sun zo wurin ka, to wannan sauraron sun ma da kai, wastaghfirillah.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Dalili. Wastaghfirillah, ka roki Allah gafara, ka nemi gafarar Allah ya rasulullah. Inna Allah kana gafurar rahima, Allah kasance mai gafara mai jin kai. Wala tujadil anil ladina
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا.
Inna Allah Mutane wala yasakhafuna min Allah, amma ba su jin kunyar Allah. Wa huwa ma'ahum, alhali Allah na tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawli, lokacin da suka daraita suna mitin ga abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah kasance dangane da abin da suke aikatawa ilimin Allah. Jadilullaha anhum yawmal qiyama, waye isa ya jayya a gaban Allah ranar tashin alkiyama? Ku gaya min shi. Akwai lauyan da ya isa ya tsaya mona a gaban Allah in alkiyama ta tsayo? Ko ka kai san a cikin lauyoyi, ka isa ka tsaya a gaban Allah ka ba wani kariya idan alkiyama ta tsayo? Amma yakunu alaihi wakila, waye sai ya zama wakilin wani a gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, duk wanda ya zalunci kansa ko ya aikata wani mugun abu, summa yastaghfirullah, ya daga hannu ya ce Allah na tuba, Allah ka gafarta min, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Wa may yakasib isman fa inna ma yaksubuhu ala nafsi, duk wanda ya aikata wani zunubi bai aikata ma kowa ba sai kansa. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah kasance masani ne kuma shi gwani ne. Wa man yakasib khati'atan aw isma, an zo wurin babu alheri ga mafi yawan tarruka da mutane suke yi. Duk taron duniya mafi yawa babu alkhairi, sai wani irin taro? Illa
إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardati Allah
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardati Allah, duk wanda ya aikata haka saboda neman yardarwa, fa sawfa nutihi ajran azima, Allah ce da sanu za mu bashi lada wanda yake mai girma. Wa man yushaqiqir rasula
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Wallahi Wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma wannan manzon Annabi Muhammad, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tabarkin da ba shi mu'minai suka bi ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta shi da abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannama, za mu kona shi, mu babbaka shi, mu gasa shi a wutar jahannama, wa sa'at masira. Allah ya kare mu. Wa umirtu li'adila bainakum. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na, Ubangijinku. Wallahi ba wani abun bauta da gaskiya sai wa. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Aikin muna gare mu, kuma naku na gare ku. Inna sa'yakum, kowa aikin sa daban. La hujjata bainana wa bainakum. Ba wata hujja ga duk wanda ya riki wani ba Allah ba. Duk wanda ya zo da abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, bai da wata hujja. In baka gane ba, Allahu yajma'u bainana. Allah zai hada mu. Akwai last bus stop ai. Akwai matattara. Shine Allah yake cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allahu la ilaha illa hu, Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamah, za fa a tara mu ranar tashin alqiyama. La raiba fi, yinin da ba kokonto ba shakku a cikin sa. Wa man asdaqu minallahi haditha, jama'a wa yafi Allah gaskiyar zance? Inda shi ma ka faɗi. Wa ilayhi al-masir, kuma zuwa ga Allah za a koma, ko an ki ko an so sai an koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ko ka shirya ko baka shirya ba, dole sai an koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To ta dalilin wannan abubuwa, ni mai nasiha Abubakar Salihu Zaria, in ji tsoron Allah. Alaramma, ka ji tsoron Allah. ‘Yan agaji, ku ji tsoron Allah. Angwaye, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Sarki dagaci, ka ji tsoron Allah. Kai ma dogari, wallahi ka ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi dogari, ka ji tsoron Allah. Wallahi in ka ki, akwai siniyoyi, akwai manyan dogare, su ne mala'iku. Wallahi wallahi duka zaka ci a lahira in baka ji tsoron Allah ba. Allah ka gafarta mana. Dukkan mu fa kowa ya san inda yake daidai, kuma kowa ya san inda yake kuskure. To wallahi ta dalilin wannan kowa ya je ya gyara. Allah ba zai taba canza mu a halin da muke ciki ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Inna Allah, lalle Allah, la yughayyiru ma biqaumin, bai canza mutane a halin da suke ciki, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza daga miyagun ɗabi'unsu. Saboda haka Malam Yaqub da Malam Musa, ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Duk taron jama'an nan albarkacin suwaye? Albarkacin auren ku ne. Yaushe za a ce an tashi tun daga nan an tafi har jihar Kaduna an ɗauro auren ku, kuma a ce wai auren nan ya mutu, duk taron jama'an nan ba mu sani ba? Akwai abun kunyan da ya wuce wannan? Ai wani sabon. To kai ma ran da ka yi haƙuri. Wannan shine mazantakan ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Allah ya ce ar-rijalu, mu mazaje, qawwamuna 'ala an-nisa, mu ne manya ogogi akan wa mata, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, daga abin da Allah fifita sashin mu akan sashi, wa bima anfaqu, da maganar ciyarwa. Malam Yaqub, Malam Musa, ku ji tsoron Allah. Kai ko komai yi muku aka yi, a ce komai yi muku aka yi, iya kawai abin da kuka yi a auren nan naku shine gayyato mu, ai kwa tausaya wa kanku, wala kwa tausaya wa kanku. Matan nan da kake gani, Annabi fa a hajjin bankwana sai da yayi mana wasiya akan su, ya ce istausu bin nisa'i khaira, ya ce ina muku wasiya alkhairi dangane da mata. Ai ta soyayya a wajen da kasan za a cinye juna, amma an zo cikin gida ka rasa me ke faruwa.
To ga wasu abubuwa da Malam Yaqub da Malam Musa, idan kuka riƙe su guda shidda, auren ku zai zauna daram. Abu na farko, ku sani cewa dole ku zamo masu gaskiya, domin mata ba a musu ƙarya. Duk wanda yayi wa mace ƙarya sai ya ji kunya. In kana da shi, kana da shi, in baka da shi, ka tsaya a nan. Kuma Qur'ani ne ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, ina tunanin Malam Yakubu ka shiga. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, ina tunanin Malam Musa ya shiga. Ni ma na shiga, kai ma ka shiga, kai mu ma ko ba mu shiga ba. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku zamo masu gaskiya. Annabi ya ce, alaikum bis-sidqi fa inna sidqa yahdi ila al-birri fa inna al-birra yahdi ila al-janna wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa ta yuktabu inda Allah siddiqa. Ku zamo masu gaskiya. Kar an yi aure ka je ka siyo kaza magashiyan, duk magariba sai ka siyo dunkulalliya. To ran da duk baka siyo wannan kazan ba, kai ne zakara. Wallahi ba za ka zauna lafiya a gidanka ba. To kaga ka zama zakara, ai he cara sai bala'i. Saboda haka ba ai mace ba ai mata ƙarya. Iyayen mu mata, Allah ya ƙara musu albarka, sun yi kama da agwagi. Wallahi mace ta yi kama da agwagwa. Idan ba ku gane tafsirin ba, bari in bayyana muku. Wato ita hajiya agwagwa, idan ta nemi yan uwanta agwagi ba ta samu ba, idan ta ga kaji sai ta bi su. Kaji na gaba, ita tana baya, kaji tana kwa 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 kwa. Abu na biyu, ku yadda cewa Allah ke riƙe aure ba ku ba. Za ga wani yana ta cika baki, ni na fi ƙarfin gidana wallahi, zo mu shiga. Duk wanda ya ce ma ya fi ƙarfin gidansa, zo mu shiga. Annabi Muhammad, an taba jinkirta sallar la'asar, ana ta jiran manzon Allah, annabi bai fito ba. Sai da na Abubakar ya kundin bala ya shiga gidan manzon Allah, kawai yana shiga ya ga annabi a tsakiya, matan shi sun zagaye shi. Annabi ya waigo ya kalle shi ya ce, kun yi sallah? A'a, a'a. Rashin aure bala'i ne, kaji sai gari ya waye. To mu namu garin ya waye yanzu. Baran kai ƙarshen wannan kissa. Annabi ya tambaye sayyidina Abubakar, kun yi sallah? Ya ce, ya Rasulullahi, kai muke jira. Annabi ya ce, ni muna nan ana daddala maganan kuɗin cefa ne. Annabi Muhammad, wai kai Yakubu ko? Wai kai Musa na ƙarshen sabbi, billahi allazi ba a cika wa mace baki. Nemi kawai Allah madaukakin sarki ya taimake ka. An ce wani malami ya rubuta makircin mata, da ya rubuta ya rubuta, sai mata ta ce, mai gida akwai saura? Ya ce, ke da Allah can, duk wani makircin ku na rubuta. Ta ce, mai gida akwai saura. Ran nan dai ya ce shi duk wani makirci na mata ba wanda bai rubuta ba. Ta ce, ba ni mu gani. Tana an san takaddun ba kwafi, ta jefa a wuta. Ta ce, ka rubuta wannan? Ya rubuta wannan? Abu na uku, ka zamto mai haƙuri. Shi dalilin haƙuri nasara ake samu. Inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Innama, abin sani, yuwaffas sabiruna, ana cika masu haƙuri, ajrahum, ladadakin su, bigairi hisabin, ba tare da kidaya ba. Abu na huɗu cikin nasihar da zan muku, ku zamto masu yawan addu'a. Mata da kake gani sai da roƙon Allah. Ni ma mun gama wa'azin nan zan roƙi Allah, Allah ya ƙara. Shi kenan ka zauna lafiya. Idan mace ta ga dama ta kunna ma wata wutar bala'i, to wala malam Ningi za ka sai dai ka ganka a tulu. To masifar da za ta sa ka za ka Ningi, ka juya kai tulu, aka ka san tuttula ma bala'i. To ku dinga roƙon Allah, Allah ya tserar da ku daga makircin mata. Abu na biyar wanda zan muku nasiha akai shine ku dinga mutunta su. Ita mace da kake gani, cikin baiwar da Allah ya mata, tana son kulawa. Wata ran ka ɗau wanka, Malam Yakuba, Malam Musa, ka sha wanka, ka fesa turare, ka ɗaɗara hula yanda kuka fito yau ɗin nan.
Ta ce mai gida sai ina? Ka ce a wannan wankan ki ne. Shikenan, kai jana'izarta. Ka gama binne ta kawai, shikenan. Abu na ƙarke wanda za ku riƙe shine ku dinga kai matanku anguwa. Mata na son fita da mazajensu. To amma mu mutanenmu suna ga kaman za a yi ta ƙauyanci ne ko za a yi ta yawo da su a gari. To a yawo da kai a gari ka zauna lafiya a gidanka bai fi alheri ba? Kai ka fito waje kana harka, in ka dawo gida kana cikin bala'i, ina riba? Saboda haka ku dinga kai matanku anguwa. In za su dawo ku je ku ɗauko su. Ana tafi akan hanya, ka je ka dinga bin layin da shaguna suke, ka san su kuma akwai son banza. Yanzu ne ka ji tana, "Musa, mu dan shiga shagon nan, Musa, mu dan shiga shagon nan." To Allah ya ƙara albarka. Yan uwa, saboda lokaci, kuma Malama Aisha da malama wace Nafisa, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa aljanna kuna ƙarƙashin digadigan mazajenku. Duk matar da bata bi mijinta ba tana kallon aljanna sai dai ta hango mu a ciki. Ita ba za ta samu shiga ba. A ba za ta samu shiga ba. Duk wacce take so ta ganta aljanna to ta bi mijinta. Ke ma ga wasiya guda shida, Allah rama ba sai ka kawo aya ba. Abu na farko, ku ji tsoron Allah. Duk al'ummar da kuka ga ta rabauta tsoron Allah ne. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum, Allah zai sama muku mafita. Abu na biyu, ku yi haƙuri da kaɗan ɗin mazajenku. Domin abin da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Abu na uku, ku zamto masu tsafta. Ki zama yar gayu, amma ta yadda ka san yar wajen inno mai daddawa, haka za ka same ta mudu mudu. Ta za ki kwarjini wurin mijinki? A samu ɗakin ki fes, bayin ki fes, kicin ɗin ki fes, jikin ki fes. Haba, ki shafa humra. Turarukan da aka zuba akwati da kin ga zai shigo, fefesa. Ki zama yar ɗas. Abu na gaba, ku iya abinci. Domin jarrabawar da Allah ya mai wasu fa, wallahi malam, in kana neman tashin hankali, wata tema abinci. In ko kana so tema abinci mafi daɗi, to siyo Indomie. Ai in ta dafa taliya ko Indomie, zaka ɗauka daga kiyama aka dafo ta. Saboda san jiki, yaran yanzu ba su yi abinci ba. A da muna yara, iyayenmu in suka yi tuwo sai a kwan 7 ana ɗumamawa. To amma tuwon yanzu bai ɗumamuwa. Ko yana ɗumamuwa jama'a? To tuwon da bai tuƙu ba ya za a iya ɗumamu? Abu na dab da ƙarke shine kuma ku yi haƙuri da mazajenku. Akwai matan da suka fi ku kyau ba miji ko babu su? Akwai waɗanda suka fi ku kuɗi ba miji ko ba su? Akwai waɗanda suka fi ku ilimi ba miji ko ba su? Akwai waɗanda suka fi ku shahara ba miji ko ba su? Allah ya muku gyaɗan dogo a halin da ake ciki a yanzu. Dan Allah dubi dubi Musa yadda ka san ayar bashi shimfiɗe ta yaron nan. Allah ya rufa miki asiri ki samu wannan. Sai ka ce ayyuhal ladzina amanu idza da ki sakaci ki rasa wannan, ai a tausaya miki. Allah ya taimake ki. Kuma wata aya fa, duk yawan matan da ke cikin garin ya da gungume, Allah bai tsaga da rabon Musa da Yakubu ba. Sai da aka tafi jihar Kaduna. Ka ji wani tsari na Allah, ji wani rabo. Kuma su ‘yan gida ɗaya, kuma suka je suka auro ‘yan gida. Abu na ƙarshe, ku ci gaba da addu'a, mu ma za mu ci gaba. Allah ya mana albarka. Wannan gari na ya da gungume, Allah ya zubo albarka a cikinsa. Allah ya ɗauke muku masifa. Allah ya shirye samarinku, Allah ya shirye ‘yan matanku, mai sarki Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya sa wa rayuwarka albarka. Allah ya gafarta wa mahaifanka. Mutanen garin ya da gungume, Allah ya tattara mu gaba ɗaya, zazzage mu gidan aljanna. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka Allahumma natubu ilayka. Wassalamu alaikum.